Ba kunci a cikinsa. Ina shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Ina shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya aiko shi ya zama mai bushara, kuma Allah ya aiko shi ya zama mai gargaɗi wa tuwa zuwa ga ainihin talikan duniya gaba ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayan Allah, huɗuban mu ta yau za ta yi bayani ne dangane da halin da muke ciki. Watan mun shigo cikin watanni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallanta wata muhimmiyar ibada daga cikin manya-manyan ibadodi da Allah ta'ala ya sanya su su zama ɗaya daga cikin shika-shikai na wannan addini na musulunci, watan shine aikin hajji. Musulunci yana da zamanin abu a yi shi. Watan mun shigo cikin watanni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallanta aikin hajji. Saboda haka akwai buƙata a yi wa 'yan uwa mahajjata nasiha da huɗuba dangane da wannan muhimmin aiki da Allah ta'ala ya azurta su, ya zaɓo su a cikin halittunsa, ya ba su ainihin iko, ya ba su sarari, ya yassare musu, suka ainihin watan biya kuɗi domin ɗoke wannan faradi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallanta musu. Babu shakka, ya ku bayan Allah, ‘yan uwa mahajjata waɗanda suke niyyar zuwa ɗauke farali daga cikin farillai da Allah ta'ala ya ɗora musulmi, a yau kuna dabda fuskantar wata tafiya mai muhimmanci, tafiya mai daraja, tafiya mai matsayi, tafiyar da ba wata irin tafiya da ta kai gare ta. ‘Yan kwanaki ƙalilan suka rage, kamar yadda kafafen watsa labarai ke bayani cewa an ayyana 15 ga watan nan da muke ciki, watan 5, watan shine zai zamo rana ta farko da za a fara ɗauka alhazai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai su lafiya kuma ya ƙaddarce su da yin aiki kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa, kuma su yi wannan aikin hajji kuma Allah ya karɓa. Ya ku bayan Allah mahajjata, kamar yadda na faɗa, kuna fuskanta wata tafiya mai muhimmanci, kuma wannan tafiya ce zuwa ga ɗakin Allah, domin ku ziyarci wannan ɗaki na Allah, ku yi ibada da Allah ta'ala ya ɗora muku a cikin wannan ɗaki. Kuna masu ƙauna daga wurin Allah ya karkare muku zunubanku da laihukan da kuka yi, kamar yadda ya alƙawalanta annabin sai ba mu labari cewa dukkan wanda ya aikin hajji, ya kiyaye dokoki da ake buƙata, ya yi aikin hajjin da ake kira hajjin mabrurun, manzon Allah ya ce laisa lahu jaza'un illa aljanna. A wani wuri kuma yake cewa dukkan wanda ya je aikin hajji ya dawo, falam yarfus wa lam yafsuq, raja'a ka yawmi wulidat ummuhu. Wanda duk aikin hajji ya kiyaye dokoki da ake buƙata ya kiyaye, yayi wannan aikin hajji salim alum kamar yadda annabi ya karantar, manzon Allah ya ce to lalle zai dawo daga aikin hajji kamar lokacin da mahaifiyarsa ta haihe shi. Ma'ana baya da zunubi ko ɗaya, zunubinsa ƙarami da babba, wanda ya sani da wanda bai sani ba, gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa. To Allah ya sanya ku cikin waɗanda za su samu wannan garaɓasa. Kuna masu ƙaunar samun wannan rahama da wannan tausayi, kuna masu ƙaunar samun ainihin watan falala ta samun gidan aljanna. Saboda kuma kuna neman Allah ya maye muku mayewa ta gaugawa dangane da abin da kuka ciyar saboda yin wannan tafiya na dukiyoyinku da kuka bayar, kuka ainihin cire dukiyoyinku. Shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawalin dukkan wanda ya ciyar da dukiyarsa saboda tabbatar da aiki na addini nasa, lalle Allah zai musanya masa kuma zai fifita abin da ya ainihin watan ciyar, zai musanya masa lunki balunki.
Ya ku bayin Allah, kuna neman wannan musanyawar daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku mahajjata ɗakin Allah, lalle haƙiƙa za ku huskanci watan tafiya zuwa ga ɗakin Allah mai girma ɗaukaka. Za ku huskanci wasu wurairayi masu falala domin kawai ku bayar da ibada da Allah ta'ala ya fallanta muku, kuma daga cikin mafificiyar ibadar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallanta muku. Za ku yi wannan aiki, ya ku bayin Allah, kuna masu neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Za ku yi wannan aiki ba don riya ba, ba don alfahari ba, ba don ku yi a gani ba, kuma ba don ku yi ajiya ba. A'a, za ku yi wannan kawai saboda neman yarda Allah. Kuna neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sanya aikin hajjin ku ya zama don wannan ne. Kuna ƙasƙantar da kanku saboda girman Ubangiji a wajen gabatar da wannan ibada. Don haka, ya ku bayin Allah, ku bayar da wannan ibada, ku yi ƙoƙari ku bayar da wannan ibada kamar yadda aka umurce ku, ba tare da kun yi guluwi ba, kuma ba tare da kun yi takasiri ba. Ma'ana, kada ku wuce gona da iri wajen aiwatar da wannan aiki na ibada. Ku tsaya inda aka tsayar da ku, kar ku yi abin da ba a ce ku yi ba. Sannan abin da aka ce ku yi kuma, ku yi ƙoƙarin aiwatar da shi ba tare da kun tauye shi daga kowane irin abu ba. Ya ku bayin Allah mahajjata, ku yi ƙoƙari wajen kiyaye dokokin Allah dangane da wannan aiki da za ku gabatar. Ku yi ƙoƙarin kiyaye sallolinku, musamman kuna matsayin matafiya. Idan kun tashi daga wannan gari naku zuwa ainihin ƙasa mai tsarki, to sunanku ainihin matahiya. Dukkan rangwamen da aka yi wa matahi kuma an yi muku. An yi wa matahi rangwame ya yi ƙasarin salloli na farilla gaba ɗaya, illa sallar magariba da take ita ba ta da ainihin ƙasar. Sallar isha'a, sallar asuba ita ma sallar raka'a biyu ce. Sallar azhar za ka mai ita raka'a biyu, la'asar ma haka, isha'i ma haka. Sai lokacin da ka yi ƙoƙarin yin sallah bayan limamin da yake yana cika sallah, to shi kuma wannan wajibi ne ka cika sallah saboda ƙoƙarin samun ladar jam'i. Ya ku bayin Allah mahajjata, ku yi ƙoƙari ku ɗabi'antu da ɗabi'uka nagari, ɗabi'uka masu kyau. Ku kiyaye mutuncin kanku, ku kiyaye mutuncin ƙasarku, ku kiyaye mutuncin addininku, ku kiyaye mutuncin jiharku, ku kiyaye mutuncin local government ɗinku. Babu shakka, ku yi ƙoƙari ku ainihin sifantu da ɗabi'uka masu kyau. Ku zama masu hankuri, ku zama masu juriya, ku zama masu daurewa, ku zama masu kamun kai. Domin babu shakka dukkan wanda ya yi niyyar aikin hajji ko umra, to ana son ya zama mai haƙuri, ana son ya zama mai juriya, ana son ya zama mai dauriya, ana son ya zama mai gaskiya, ana son ya zama mai riƙon amana, kuma ana son ya zama dukkanin wata ɗabi'a wadda za a ce ala san barka, to ka yi ƙoƙari ka sifantu da wannan ɗabi'a. Idan kana da wata mugunyar ɗabi'a da kake a nan kana da ita, to ka yi ƙoƙari ka aje wannan ɗabi'a tun daga garinku, tun daga ainihin gidanku. Domin shi wannan garin da za ka tunkara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama shi, Allah ya kimanta shi, Allah ya ba shi daraja ta ƙoli. Ba wani gari, ba wata ƙasa a duniya da ta kai darajar garin da za ka je. Domin wani daga cikinsu akwai annabin Allah fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, yana nan kwance a cikin ɗaya daga cikin wannan garuruwan da za ka je domin gabatar da wannan ibada. Don haka ana so ka zama mai ɗabi'a mai kyau. Kar ka zama ɗan hayaniya, kar ka zama ɗan katsa labule. Duk inda ake wata hayaniya, inda ake faɗa, inda ake rigima, ka zamo kai ne ake samu wannan wurin. Lalle babu shakka in kai wannan irin garaɓasar da manzon Allah ya bayyana za a samu ga aikin haji, wallahi ba za ka samu wannan garaɓasa ba. Ka zama mai ladabi, ka zama mai tarbiyya, ka zama mai biyayya ga shugabanninka da an ka ainihin sanya hau zama su ne shugabanninka. Ka zama kuma mai ƙoƙarin aiwatar da ayyuka da za su ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kai bawan Allah, ka sani lalle yin hankuri a cikin aikin hajji wani muhimmin al'amari ne, domin shi hankuri yana da aƙiba mai kyau, yana da aƙiba kyakkyawa. Duk mutumin da ya hankuri, lalle babu shakka zai samu kyakkyawan ƙarshe, zai samu makoma mai kyau, kuma aikinsa zai yi kyau. Don hakan ga Allah Tabaraka wa ta'ala yake gwada mana cewa dukkan wanda ya niyyar aikin hajji, kamar yadda muka ce, shi wannan garin da zaka je, saboda ƙimarsa da darajarsa, Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari, ka yi ƙudurin aikata mummunan aiki a wannan garin, ka yi niyya kawai cewa in ni zo Makka ko in ni zo Madina, Lalle sai na aiwatar da wani mummunan aiki. Yin wannan niyyar kawai, Allah ce dukkan wanda ya wannan niyyar za mu ɗanɗana mai azaba, in ji Allah. Wa man yuridu fihi bi ilhadin nuziquhu min azabin shadid. Allah ce duk wanda yayi niyyar aiwatar da mummunan aiki a garin Makka, Allah ya ce to za mu ɗanɗana mai azaba, in ji Allah. Niyya kadai za ka yi baka aikata ba, Allah ce za a ma azaba. To ina ga a ce ka zo kuma ka aiwatar da aikin da bai da kyau. Amma duk da wannan, 'yan uwa, akwai wanda suke tafiya kawai ba su da aiki sai yanka aljuhai. Akwai wanda suke tafiya ba su da aiki illa kawai ka shiga wurin wanka ka sarkaye kwagarinka, ya jaye kwagarinka ya wuce da shi kawai, saboda kin Allah, saboda kai ma Allah takakka. Allah ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, ana so dukkan wanda zai je wannan aiki ya yi ƙoƙari ya sifantu da ɗabi'uka masu kyau, ya canza halayensa. Idan mutumin manza ne, ya yi ƙoƙari ya kuma mutumin kirki. Za ka je wurin ibada, za ka je muhimmin gari, za ka je wuri wanda ya kowane irin daraja, wuri mai tsarki, inda aka fara gina ma Allah ɗaki a doron duniya, can ne za ka je. Don haka wannan ɗaki yana da girma da matsayi, kuma yana da girma da matsayi akan dukkan wanda adda imani. Yana daga cikin abin da yake nuna baka girmama wannan garin ba, baka kimanta wannan ɗaki ba, ka zo ka aiwatar da sabon Allah a cikin wannan garin. Allah ya gafarta mana. Ya ku mahajjata, idan kun tashi kuka je garin Madina, kuka yi ziyara da za ku yi, kamar yadda muka riga muka sani, a garin Madina ba abin da ake yi illa ziyara. Daga nan kuma za a tashi domin a je ainihin Makka. Akan hanyar fita zuwa Makka kun bar Madina, akwai inda ake kira miƙati. Duk da ma yanzu miƙatin ya haɗe da Madina, ba ka ma gane ka fita cikin garin Madina. Amma can wancan lokaci daji ne. Manzon Allah ya fita da sahabbansa, ya je wannan dajin, ya tsaya nan, ya yi harrama da aikin hajji ko umara. An gane go? To amma yanzu ci gaba ya sa gare ainihin dajin ya kuma cikin gari. Wannan miƙati, tunda kuna 'yan Madina, kun zo garin Madina, to miƙatin ku miƙatin mutanen Madina ne, shine Zal Hulaifa, miƙatin da manzon Allah ya yi harrama aikin umra, kuma akan shi ya yi harrama aikin hajji. Wannan miƙati in kuka zo, ya ku bayan Allah mahaddata, a nan ne za ku yi harrama da aikin umra, ga musamman ga wanda zai yi aikin hajjin tamattu'i. Kamar yadda muka sani cewa wato ainihin akwai kala aikin hajji guda uku: akwai ifradi, akwai kirani, akwai tamattu'i. Amma tamattu'i shine mafi lada, kamar yadda malamai suka yi bayani. Don haka galibi bayanan da malamai suke yi suna bayani ne akan kalan aikin hajjin tamattu'i. Wanda ya je wannan miƙatin zai yi aikin hajjin tamattu'i, zai sauka a wannan wurin, ya je ya yi wanka. Bayan yin wanka, ya sanya turare ga jikinsa da ainihin dukkan inda yake buƙatar ainihin ya sanya abin kamshi, zai sanya turare. Bayan ya ƙara wanka, yana mai ainihin tamattu'i. Bayan ya ƙare, zai je ya nafila a wannan masallacin da ke Zulhulaifa. In ko bayan ya ƙare ya ci karo da ainihin za a yi sallar farilla, to sai shi yi ƙoƙari ya yi sallar farilla tare da wanda annan wannan wuri. Daga nan kuma sai ainihin ya shiga mota domin isa ainihin watan Makka. A wannan lokacin ake buƙatar a yi niyya. Niyyar kuma, dukkanin niyoyi da ake yi na ayyukan ibada ana son ne a yi su a cikin zuciya, a ƙudurta ne. Amma shi aikin hajji ko umra sai ka yi lafazi, ka faɗi ga hili. An gane ko? Za ka ce labbaik Allahumma umratan, tunda kai tamattu'i kake yi. Kenan yanzu daga nan miƙati niyyar aikin umra za ka yi. Ma'anar wannan labbaik Allahumma umra, kana nufin cewa ya Allah, karɓawarka, na yi niyyar gabatar da aikin umra. Ko labbaika umratan, ko nawaitul umrata wa haramtu biha lillahi azza wa jalla, ko kuma dai wani lafazi da zaka faɗa wanda kake nuna cewa kayi niyyar aikin umra. Kowane yare ma ka iya, zaka yi wa Allah wannan niyyar. Daga nan kuma kana faɗin wannan, ka zamo wanda ya niyyar umra. Wanda ya niyyar umra, akwai ababe da dama da aka haramta masa, wanda in ka yi wa'annan ayyukan, to lalle babu shakka sun saka cikin matsala, domin sai ka yi wani aiki, wani punishment da shari'a ta baka, sannan zai daidaita wannan umrar taka. Wayannan abubuwa a kiyaye su ne malamai ke kira mahzurat, ma'ana abubuwan da aka hana wanda ya niyyar aikin umra ko aikin hajji ya aiwatar da su. Lokacin da ka yi wannan niyya, ba ka sanya turare, ba ka ainihin yanke ƙwamba, ba ka cire gashinka, Ba ka kashe ƙwaro, ba ka neman aure, ba ka farauta, ba a yi ma farauta a kawo ma, an gane ko? Musamman kayan da suka tudu ne ba ainihin ruwa ba. Ba ka ainihin kusanta iyalinka. Akwai ababai da dama, ba ka ne huskarka, ba ka ne ainihin ƙafafunka zuwa dudduge, ba ka sanya sawa hannu. Duka waɗannan ababe, dukkan wani abin da yake ɗinkakken al'amari ne, ba za ka sanya shi ba illa kwagirinka da wannan kayan naka da ka ɗaura ainihin a matsayin harami. Daga nan kuma sai a tura yin talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yin niyyar a nan miƙati, malamai suka ce wajibi ne. In ka bar miƙati baka yi niyya ba, ka bar wajibi. Shi ko wanda ya bar wajibi, aikinsa bai lalace ba, amma kuma ya samu gibi, sai ya yi fidiya, ya yi fansa, sai ya aiwatar da wani aiki, zai yi kwabarin aikin ɗinsa. Don haka kada ka yadda ka bar miƙati ba ka yi wannan niyyar ba. Daga nan kuma sai a kama talbiya. Shi ma yin wannan talbiyyar zuwa Makka wajibi ne, a ci gaba da yi. Ana cikin mota ana wannan talbiyyar, labbaik Allahumma labbaik, har zuwa lokacin da aka kai Makka. Wannan ba zai hana in ka ji ka gaji ba ka tsaya ka huta. Wasu ma suna kwana, duka babu laifi. In an ƙara wannan talbiya aka zo garin Makka, sai a shiga cikin rukuni na biyu daga cikin rukunin umara, shine tawaful qudum, ma'ana tawafin umara. Ana sauke ku a masaukinku, kawai za ku bi hanya domin gabatar da wannan tawafi. Ana kiran shi tawaful qudumi saboda da an shigo cikin garin Makka, kowane hali an shigo, da daddare ne ko da sahe ne ko da yaushe ne, ba a dai zauna sai an yi wannan dawafi. Don haka za a tahi ainihin abin nan Ka'aba domin gabatar da wannan dawafi. Kuma a cikin tafiyar ma ana ci wannan talbiyar, ba za a yanke talbiya ba sai an zo bakin ƙofar Ka'aba, an linƙayi Ka'aba, sannan a dakatar da ainihin yin wannan talbiyar. Daga nan sai a shiga domin fara dawafi. Akan fara dawafi ne, ya ku yan uwa, a daidai Hajarul Aswad, wannan dutsen da ake sumbunta. Duk ta kowane ɓangare ka shigo farfajiyar Ka'aba, to ba za ka fara dawafi sai ka saiti da wannan wurin. Idan akwai sarari, ana son ka sumbunci wannan ainihin dutsen da bakinka. In ko ba sarari, akwai cunkoson jama'a, to sai ka sa hannunka taɓo shi. In ma wannan ya buwaya, ba ka iya sawar hannunka saboda cunkoson jama'a, to ba a yadda ka cutar da wani ba don ka zo ka taɓo wannan dutsen. Kawai sai ka yi mai ishara da hannu, bismillahi Allahu akbar, sai ka sumbunci wannan hannun naka. In an ƙare wannan, sai a fara ɗawafi. Dama abin da ɗawafi zagaye bakwai, ka zagaye ɗakin Allah, kana tashi daga Hajarul Aswad, kana zagayewa kana dawowa har su bakwai. Wannan shine ɗawafi. Akwai ainihin addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa yana farawa da ita idan zai fara ɗawafi bayan ya sumbunci Hajarul Aswad. Shine zai bismillah Allahu akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fara dawafi, ya ci da ainihin zagaye. Mazaje zagaye uku na farko za su yi ne a cikin sassaka, suna yi suna sassaka. Malamai suka ce in akwai cunkoson jama'a, to abin da ake buƙata ka dinga ainihin watan ka haɗu guda biyu, ka dai canza ma yanayin tahiyarka. In kuma duk wannan bai samu ba, to babu laifi ka yi tafiya. Amma sunnar Annabi ce ka yi sassaka a cikin zagaye uku na farkon wannan zagaye guda bakwai da za ka yi. Don haka za a yi wannan hasu bakwai. A lokacin da kake dawafi, Annabi ya ce ba wani bambanci tsakanin sallar dawafi illa ɗumi, magana da ake yi. A cikin dawafi ana magana, a cikin sallah ana magana? Ba a mana a cikin sallah. To shi dawafi in akwai lalura ta yin magana, ana yin magana. An gane ko? Amma ana son kai cikin tsalki, cikin alwala, ka ci da ainihin zagaye har su bakwai. Ka tashi daga Hajar al-Aswad ka dawo Hajar al-Aswad. In ka tashi daga Hajar al-Aswad, akan tafiyar ka akwai wani dutse da ake kira Rukunul Yaman. Shi ma akwai buƙata in sun samu ne kai mai ishara, kai kabbara. Daga gare shi kuma zuwa inda ka fara, ka dinga rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. In kai wannan so bakwai, kai dawafi, sai ka je kai nafila bayan Maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim shine wurin nan da Annabi Ibrahim ya tsaya bayan ya kada gina Ka'aba.
Yana na an sanya cikin cycle, an abin nan, an keɓance shi cikin ainihin gilas. To za a koma da ku bayan muƙamin Ibrahim ku yi nafila raka'a biyu. In an ƙara wannan nafila kuma sai a je a sha ruwa na Zamzam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shan ruwan Zamzam bayan ya ƙara ainihin tsawafi. A sha ruwan Zamzam, a yi addu'a. Akwai addu'a da ta tugo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi, yana cewa: "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'i." Daga nan kuma ‘yan uwa sai a kama hanya domin tafiya wurin sa'ayi. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Akan tafi hanyar da za ta kai ku zuwa ga ƙofar Safa, domin ƙofar guda biyu ne, akwai ta Safa, akwai ta Marwa. To manzon Allah ya fara da ƙofar Safa, kuma ya ce na fara da abin da Allah ya fara ambato. Allah ya ce: "Inna safa wal marwata min sha'irillah." To ni ma na fara da Safa, akan ta zan fara ainihin sa'ayi. In manzon Allah ya zo wannan ƙofar ya kusanto ta, yakan karanta faɗin Allah ta'ala: "Inna safa wal marwata min sha'irillah", har zuwa ƙarshen wannan ayar. In ka iya karanta, in kuma ka iya ba laifi, sai ka taka wannan dutsen na Safa. In akwai sarari, akwai dama. In ma ba dama dai, ka taka wannan ƙofa, ka shiga cikin wannan wurin, ka huskanta huska ka ta huskanta alƙibla, kai kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahda. Kayi addu'a, ka sake karanta wannan zikirin, kayi addu'a, ka sake karanta wannan zikirin. In kayi wannan so uku, sai ka kama hanya kuma zuwa ainihin Marwa. In ka zo Marwa, za ka yi irin wannan aiki da ka yi Safa. Tawaye ne, duk abin da ka yi nan sai ka yi can. An gane ko? Daga nan za a yi shi ma so bakwai. A taso daga Safa a je Marwa ɗaya, a taso daga Marwa a je Safa biyu. Haka za a yi, a taso daga nan a yi lissahi, a taso daga nan a yi lissahi, har a yi so bakwai. A ƙarshe za a ƙara wannan sa'ayi ainihin watan ƙofar Marwa wadda ba a kanta an ka fara. An gane ko? In kai wannan ka ƙara sa'ayi, daga nan kuma za a je a yi aski, a yi wanka, an ƙare umara ta ƙare, sai a je a zauna. Tun da dama kai ka ɗauko harrama ne na hajjin tamattu'i. Shi ko tamattu'i idan an ƙara umara za a zo a zauna ne a huta. Amma wanda ya ɗauko ifradi, shi tun daga can niyyar aikin hajji yayyo, don haka in ya zo ya yi umara zai ci gaba da zama cikin wannan halin da wannan haramcin da wannan tufafin har sai an ƙara aikin hajji 10 ga wata. An gane ko? Sannan ya canzo innan kai. To alhamdulillah, kai tamattu'i ka ɗauko, kuma ma sahabban manzan Allah shi suka yi, duk da shi ba shi manzan Allah ba, amma shi ma ya ce ba dan da ya zamanto in ya tunkari al'amari bai dawa ba, da ya yi niyyar a ce ya canza niyya ta koma ainihin hajjin tamattu'i. In ka ƙara shi tamattu'i, bambancin su da ainihin wancan, shi ifradi in kai ba za ka yanka dabba ba, shi ko tamattu'i in kai za ka yanka dabba a matsayin hadaya. An ƙara yau mara ya kuma bayan Allah, daga nan kuma sai a jira lokacin da a fara aikin hajji. Akan fara aikin hajji ne a shari'a ran 8 ga wata. Sannan za ku sake hitowa, ‘yan uwa, a nan dai masaukinku, ku sake yin wanka, ku sa turare, ku gyara jikinku, ku yi nafila raka'a biyu, sannan ku zo ku shiga mota domin a ɗauke ku zuwa Mina. Ran nan ne za ku yi niyya ta aikin hajji. Shi aikin hajji akan fara shi ne 8 ga wata. Duk da yake yanzu yanayi na cinkoson al'umma da tsari da aka yi ya sa za ku fara hita tun ma tun daren 8 ga wata, ba sai da safe ba, kenan ran 7 ga wata, amma da daddare za a fara ɗaukar bayan Allah, saboda hanyoyin da suka ainihin watan suka da cunkoson jama'a. In aka bari sai da sahe, to wata mota in ta tashi kila ini zai ƙare ba ta kai inda ake buƙata ba. Don haka sai a fara ɗaukar tun cikin dare a fara hita da ku. Amma shi aikin hajji na farawa ne 8 ga wata, shine yawmat tarwiya. A wannan lokacin ne za ku yi harrama, ku yi wanka, bayan kun yi wanka ku ainihin sanya turare, ku yi nafila, sannan ku yi harrama da aikin hajji. A can miƙati lokacin za ka yi umra ka ce labbaik Allahumma umratan, nan kuma za ka ce labbaik Allahumma hajjan, ko labbaik hajjan, ko nawaitul hajja, ko ma in baka iya ba kai da Hausa, ya Allah na yi niyyar gabatar da aikin hajji saboda neman yadda ka. Daga nan kuma da kayi wannan, yanzu ka zama mahajjaci. Wa'yancan ababen da aka haramta maka sun sake dawo akan kai yanzu. Ba ka cirar gashi, ba ka cirar kwamba, ba ka kashe ƙwaro, ba ka neman aure, ba ka farauta, ba ka kusanta iyalinka, ba ka rufe kanka, ba ka rufe hannayenka, ba ka rufe ƙafafunka. Dukkan wani ɗunkakken al'amari za ka ainihin ƙaurace masa.
In ba kwagiri ba da muka ce, ko lema, ko agogo, ko gilas, duk wannan ana sanyawa. Amma duk in ba su ba kuma wasu ababe da suke ainihin ɗaukaki abubuwa ne, to za a ƙaurace musu. Ba a sanya turare, sauran ababe daban-daban da aka haramta ma wanda ya harama da aikin hajji. To kana cewa labbaik Allahumma hajjan, wayannan ababe sun ɗauko akan ka. Yanzu kana cikin wannan ƙangin. Don haka za a ɗauke ku zuwa Mina, kuna ta talbiya, labbaik Allahumma labbaik. A zo a kai ku Mina, a can za ku ini kuna talbiya. A Mina za a yi sallolin farilla duka, ƙasar ne za a yi, amma kuma ba za a haɗa salloli ba. Za a yi sallah azhar ƙasar raka'a biyu, a sallame, a jira lokacin sallar la'asar ya zo. A yi sallar la'asar raka'a biyu, a sallame, ku dawo ku zauna. Haka nan ma magariba, haka nan isha'i, ba za a haɗa salloli ba a Mina. Kuma ba abin da ake illa kawai zikiri da ambaton Allah da kusanta zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Masu karanta alqur'ani suna karanta alqur'ani, masu yin zikiri suna yin zikiri, masu tasbihi suna tasbihi, kowa ne yana abin da yake yi don ƙara kusanta da shi zuwa ga Allah. Daga nan kuma za ku kan Mina, sai ya tawaye, sai a ɗauke ku zuwa Arfa. Arfa ɗaya daga cikin rukunin aikin hajji ne kuma mafi girma. Duk wanda bai yi tsayuwa Arfa ba, to bai da aikin hajji. Lalle tabbas sai dai sake canza wannan aikin hajji shekara mai zuwa. Manzo Allah ya ce alhajju Arafa, ai aikin Arfa shine hajjin gaba ɗaya, inji manzo Allah. Don haka za a ɗauke ku ran 8, ran 9 ga wata da safe, bayan ketowar alfijir, bayan ketowar rana, wanda shi ma yanzu a nan saboda cinkoson al'umma akan ɗauki mata da sauran bayan Allah a kai su tun cikin dare. Kuma wannan rangwame ya samu asali ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ɗauke ku a kai ku Arfa, tsayuwa Arfa a can ne za ku ini. Ba abin da ake buƙata illa a ci da ambaton Allah, ana addu'o'i, ana roƙon Allah. Yini ne mai daraja, yini ne mai matsayi, wanda ba wani yini a duniya wanda ya kai darajar wannan yini, wallahi babu shi a duniya. In ana magana dare, ba wani dare da ya kai daren Lailatul Qadri. Amma idan ana magana yini, to ba wani yini a duniya wanda ya kai darajar wannan yini. Kuma ba wata addu'a da ɗan adam zai yi wadda ta kai yin addu'a a wannan yini. Manzo Allah ce khairu du'a'i du'a'ul Arafa, fiyayya addu'a, addu'a da mutum zai Arfa. Za ku tsaye tsayu kuna addu'o'i, kuna roƙon Allah. Amma Annabi ce abin da ake son ku yawaita yi a wannan yinin shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace mafificin abin da annabawan Allah wa'in sun kauce gabana sun ka yawaita ambato a wannan yinin da kuma ni, shine muna yawaita faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Don haka kai ma ana son ka yawaita faɗin wannan kalma. Wannan ba zai hana ma ka nace kuma wurin addu'a ba da roƙon Allah. Wannan ba zai hana ma kai wani zikiri wanda ba wannan ba. Amma dai ana son a yawaita faɗin wannan kalma saboda koyi da annabawan Allah. Wanda ya fara wannan tsayuwar Arfa shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Dalilin sa ne ma aka sanya ma wannan rana suna Arafa, dan Jibril ya zo yana gwada masa, yana nuna mai manasakal hajji. Bayan ya ƙara gina Ka'aba, ya ce rabbana waj'alna muslimaina laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka, sai ce wa arina manasikana. Ya Allah, ka nuna mana yadda za mu yi ayyukan aikin haji. Allah ya aiko annabi, ya aiko Jibril yana koya ma Annabi Ibrahim yadda zai yi aikin haji. Ya gwada shi hilin Arfa, yana gwada mai wannan shine hilin Arfa, ga abin da zaka yi, ga abin da za a yi. Sai aka sanya mu wannan wurin Arafa, aka sanya mu inin kuma yau ma Arafa. Ini ne mai daraja, mai kima. A yawaita ibada, kar ka yi sakaci. In ya riga ya wuce, babu wani ne sai kuma shekara mai zuwa. Amma duk da wannan, za a ga alhazai an samu wata ainihin gaba, an samu wani wuri ba abin da ake illa hira, saboda wataƙila ba san gara da ke cikin wannan yinin ba. Allah ya gafarta mana. ‘Yan uwa, a gurguje, a ina ainihin Arfa za a taso daga Arfa, can za a yi sallar ainihin azhar da la'asar wuri ɗaya, lokaci ɗaya. Can za a haɗa salloli saɓanin Mina. A Arfa za a haɗa salloli guda biyu, kuma za a yi ƙasar. Ba za ku taso daga Arfa ba sai rana ta faɗi. Ana son lokacin da rana za ta faɗi kowa ya tashi. Amma kafin wannan lokaci, in ka ga dama ka yi zaune, in ka ga dama ka yi tsaye, in ka ga dama ba ka yi kwance.
Amma dai lokacin da za ta faɗi, ana son kowa ya tashi tsaye, ta faɗi shi na tsaye. In ta faɗi kuma, lokacin sallar magariba zai yi, amma kuma ba za a yi sallar magariba ba, za a biyo hanya a dawo Muzdalifa. A Muzdalifa, wannan wurin, wannan inda wurin da manzo Allah ya zango ya tsaya, wannan wurin nan ne kowa zai tsaya yayi sallar magariba da isha'i. Kuma a nan za a kwan sai sahiya ta waye, haske ya bayyana. Amma a cikin dare, lokacin da ya raba uku, kashi ɗaya ko kashi biyu na dare, babu laifi a ɗauki mata da tsohi masu rauni a wuce da su wurin jifa, amma su ma ba za su yi jifa ba sai sahiya ta waye, haske ya bayyana. Amma wanda yake da ƙarfi, namiji ko mace kuma, namiji, to zai tsaya nan ya kwan a Muzdalifa sai sahiya ta waye, haske ya bayyana, ana addu'o'i, ana roƙon Allah, sannan kuma a kama hanya a je wurin jifa. Za a je wurin jifa. Kamar yadda muka sani, wurin jifa uku ne: akwai na farko, akwai na biyu, akwai na uku. Na farkon ana kiran shi Jamratul Ula, na biyu kuma Jamratul Wusta, na uku shine Jamratul Aqaba. Ran sallah, ran 10 ga wata, duk ba za a je na farko ba, za a je na biyu ba, sai na ƙarshe shine za a yi jifa da duci bakwai. Za ka tsinto su daga can inda hakon Muzdalifa, ka zo wurin ka yi jifa. Tare da kowace jifa za ka yi ta ne bayan kabbara. Allahu akbar, sai ka jefa. Allahu akbar, ka jefa. Kuma ana son wannan jifar taka ta bugi wannan bangon. Allah ya gafarta mana. A gurguje, daga nan kuma sai a wuce Makka domin gabatar da dawafi da sa'ayi na ainihin aikin hajji. Wayancan da kai, dawafin da kai da sa'ayin da kai na mine? Na umara ne. Yanzu kuma na mine da kai? Na aikin hajji. Za a shiga, wayanda suke da ƙarfi za su tafi wannan ranar, wayanda kuma ba su je iyawa, babu laifi su dawo Mina su yi zaunin su, sai an ƙara zaman Mina sannan su je su yi ainihin dawafi da sa'ayi na aikin hajji. In aka je aka yi dawafi da sa'ayi a wannan rana, aka dawo Mina, to an yi at-tahallul as-sughra ko al-ula, ma'ana an sanci, yanzu an fara cire maka nauyi na farko. Yanzu ya halatta dukkan wayancan abubuwan da aka ce kaka yi, yanzu ya halatta ka yi su. Abu ɗaya ne aka ce kaka yi, shine kusanta iyalanka. Shi wannan sai ka je an ƙara zaman Mina, a ka je ka yi sa'ayi, ka yi dawafi, ka yi sa'ayi, sannan aka soke maka wannan nauyin. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya hajjin mahajjatan mai zamo hajjan mabruran wa sa'ayan mashkuran wa dhanban maghfuran. Allah ya sa su yi hajji karɓaɓɓe, kuma Allah ya karɓa musu kuma.